Assalamu alaikum. Sabon bidiyon Baban Chinedu wanda yake bayyana cewa a cikin kwana 2n nan har church ya je, yana kuma bayyana yadda ake barazana a rayuwarsa akan bidiyoyin da ya sake a cikin wa'innan satuttukan. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon ku gani yadda za mu nuna muku wannan bidiyo yadda Baban Chinedu ya bayani dalla-dalla.
Mutane kwana biyun nan ina jin satin nan ba kowa ya sani ba, coci na je, bidiyo ne ba yau. Alhamdulillah, wannan hidima ta da'awa ba yin Baban Chinedu bane. Addinin ne, addini ne mai ƙarfi, addini ne na gaskiya. Duk wani abu ni ban taɓa tunani a rayuwata zan kai mataki irin wannan wanda Allah ya kai ni. Kuma ba na yi bidiyon nan don neman wani followers ko mataki irin wannan ba. In kuka duba bidiyoyi na gaba ɗaya, duk platform ɗina, shekara yau shekara ɗaya ɗaya ban sa wani abu ba. At least wanda ke da buƙatar followers ko fitowa zan yi ce a kaza kaza a riƙa biyo ni. Wallahi ba wannan ne matsala ta ba. Amma da ke Allah ya albarkaci abin, sai Allah ya mai da abin an samu mutane na biyowa domin su ji abin da ake faɗa. Ba na yin TikTok. So ɗaya na taɓa buɗewa, shi ma ban taɓa sa wani abu ba, can wasu yara ke yi. Daga baya ma account ɗin ni ba san da aka yi da shi ba. Dab da zan fara wannan da'awar na buɗe TikTok. Saboda duk wani abu na social media wani in ka ganni ina zuwa, mafi akasari ya mutsina da rikici nan an taɓo ni in zo in magana ta, in na tafi na tafi kenan, ba abin da ya dame ni shi. Idan ka duba Facebook ɗina, shekara ɗaya cir ba abin da na post. Duk wani wanda ke neman followers kullum da safe zai tashi zai ce wani abu dan ya tura mutane su biyo. Wallahi ba, I'm not after followers. Idan ka duba YouTube ɗina, shekara ɗaya cir tun rasuwar da so duka wa'annan abin da ya shafe ni ko aka taɓa ni shine za ga ina yi, ina magana akai. To abu muhallin shahid na maganar nan shine a mutane yanzu makiya Allah. Abin da yasa na ce makiya Allah, ni ba abin da zai mun, saboda Allah ya san ni duk abin da na fito ina yanzu ina yi dan Allah ne. Idan zan fito in yi dan neman duniya, ba zan zo in tara wa kaina makiya, in tara wa kaina mutanen da ni na san gaskiya nake faɗa, amma ƙarshe sun juya min. Mafi akasarin su wanda ba su fahimce ni ba sun zame min makiya. Akwai iyayen gidana wanda yanzu ba su ma magana da ni saboda kawai na zo na yi wannan abin, saboda su suna ganin kamar addinin su nake attacking. Cikin su akwai wanda suka fahimta, akwai masu fahimta wanda suke gane cewa a'a, wannan da'awa ce na fito nake yi ta gaskiya. To ba zan fito in haɗa kaina rikici da wa'insu wanda yanzu ba kowa san cewar ba na iya kwana gidana ba. Wallahi gidana na Abuja, wallahi yanzu ba na kwana saboda attack. Ba na fitowa media ina faɗan wasu abubuwan da ke faruwa da ni ne. Na san Allah shi zai bani kariya. Na fito ina yi dan Allah. Kuma wannan tsoro da ake bani tun daga waya, duk abin da kuka ga Pastor Azaman Azaman ya rubuta a pejin shi, to sai kaga an yi attacking ɗina da shi, an raba lamba ta. Idan ya ce na zage su, za a turo mun ka zage su ka saurare mu. Shi ma ya faɗa a bidiyon shi, shi Azaman ya faɗa zai su ɗauki mataki wanda irin muna irin suna nan zuwa. Har alamar nuni na kashi yayi a bidiyon shi, shi Azaman ɗin. Amma wallahi bai ban tsoro, saboda Allah ya san ni na fito wannan aiki ne dan Allah. Babu wani abin da za ka yi ka tsorata ni da shi. Akwai kuma ko shekaran jiya nan mun yi magana da Sheikh Malam Hussein Yusuf Mabera, wanda yake gaya min cewar Baban Chinedu, wannan aikin da ka ɗauko kamar likitan gwalando ne, likitan gyambo. So likitan gyambo he ya yi haƙuri da wari. Kuma malam, na ɗauki wannan huɗu ba taka, wallahi duk wani wari da za a hura zan ɗauki hanci na kawo, ban ji shi ba komin warin shi. To ta kawo ga musulman yan uwana, yan content creator masu neman content, tunda yanzu Baban Chinedu ya zama content. Ba ni na mai da kaina content, Allah ne. Kuma ina nuna mutane wannan addinin ne ke da ƙarfi. Tun daga mutanen da suke cewa za su suke threatening ɗina, tunanin ko a kashe ni ko wani abu abu, wallahi ina so in sanar da ku cewar yanzu matasa yara ƙanana, ƙananan yara, bana magana manya a harkar comparative, ina magana yara ƙanana wanda shekarunsu ba su kai kusa da nawa ba, ƙananu ne waɗanda suka fi ni ilimi a comparative. Wallahi suna nan baja-baja, suna nan baja-baja, kuma ina ganin su da idona. Wasu opportunity na fi su ko suna na fi su samu, wasu kuma bincike na fi su, amma ilimin ma suna ga sun fi ni. Yara kuma ƙanana, su kashe ni ba zai sa a daina comparative.
Ba zai sa a daina da'awa ba. Ba na so in fito in nuna abubuwan da aka yi min ne, jama'a, saboda abubuwan da yawa. Wallahi azim, yanzu ban iya kwana gidana na Abuja. Wallahi ba na iya kwana a ciki. Ana threatening ɗina serious, amma na ba mu Allah. Ko yanzu na mutu akan wannan tafarkin, wallahi na gode ma Allah. Ba ni na kawo kaina ba, Allah ne kawai. Kwatsam lokaci ɗaya na ji zuciyata ta tabbata, zo kai wannan abin da zo na kama. Nufin Allah ne. Sanda ni nemi ilimin, ban zaci zai amfane ni haka ba, amma sanda nake karatun, Allah ne ya ga dama abin da na riƙe na riƙe. Research da na riƙa yi, ban zaci zan zo in yi wannan fagen ba, amma Allah ne ba ni dama suka zazzauna a kaina nake iya tunawa. So abin da nake so in nuna a nan shine, duk irin yadda musulmanmu, musulmai, yan uwanmu musulmai, su ma yan content creator, irin yan bari mu samu followers, duk suna yi don followers ne, ba wai don Allah ba, saboda wa'azin da'awattawa da suke ɗauka suna sawa a platform ɗinsu, wallahi ba suna yi don Allah ba ne, ba suna yi don lada ba ne. Wallahi ba sa yi ko ɗaya. Duk wanda ka gani yana yi don lada, zaka ga ba zai ɗauko wani abu wanda bai shafi wannan abu ya sa ba. Wanda suke yi don lada su ne za ga iya content ɗin da ya shafi wannan abu da ya shafi addini ko wani abu makamancin haka. Amma wanda kaga kuma ya je ya ɗauko wani tsohon bidiyo dan dai a ganin a je a bi shi a duba, ɗauko bidiyoyi wanda rigingimu ne na baya, wasu rigingimu na ne na baya ake ɗaukowa ana dawo da su, su ko mutane za su ɗauka da awace na dawo da ita, ana mixing da ita. Na baku ga Allah. A duk wanda ya da neman wani content, creating content ko wani abu makamancin haka, to na bar shi da Allah. Ni ba wannan sahun yanzu na wuce shi, na wuce wannan sahun. Sannan kuma zan amfani da wannan dama, zan ba duk wanda na taɓa ɓata mai rai haƙuri a media, da Allah da Annabi a yi haƙuri. Na san akwai wanda mafi akasari wasu laifi aka yi mu, tunda akwai waɗanda za a ga na fito na sa su a media. Duk wanda ka ga na tafi na sa shi a media, maybe akwai wani abu da ya mun. Amma dai ya kamata a ce mutum ya zama mai haƙuri, kamar nasiha da Sheikh Malam Usaini Mubarak ya mun, cewar duk abinka wannan abu kamar gyaran gwalando ne. To yanzu ni ba mai neman faɗa da kowa ba ne ba. Yanzu bayan da za a yi musulmai su dafa min baya a bisa haɓaka addinin Musulunci, in shiga gaba ana yi da ni, kuma a tsince ni cikin wasu abubuwa irin waɗanda ne a baya, ba zai yiwu ba. A ganni yanzu na kama taka rawa,